ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ينقوى الأمة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon dawowa wannan halaka namu mai tarin albarka na karatun hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam daga cikin littafin Muwatta na Imam Malik, Allah ya ƙara masa yarda. A yau Asabar 4 ga watan Sha'aban, bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallam shekara ta 1439, wacce ta daidai da 21 ga watan 4 ta miladiya 2018, muke ci gaba da wannan karatu da fatan Allah ya dace da mu alfarman Annabi Muhammad. Yau za mu shiga babi na bakwai, babul qira'ati fi subh. Nan ne ko? Nan ne? To. Eh?
Babul amal fil qira'a. Kafin wannan babin wanda ke bayan wannan.
To, nan ne za mu yi? To malam ke cewa haddathni Yahya an Malik an Nafi' an Ibrahim ibn Abdullah ibn Abdullah ibn Hunayn عن أبيه عن علي بن أبي طالب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قراءة. Wannan babi zai mana magana akan yadda karatu yake a sallah da kamar yadda muka wuto na baya, da sannan kuma yadda magabata na ƙwarai, Allah ya ƙara musu yarda, suka yi gabatar da shi a wajen ibadu. Malai na cewa wa haddathni an Nafi'in an Ibrahim ibn Abdullah ibn Hunayn an abihi an Ali ibn Abi Talib أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن لبس القصي وعن التختم الذهب وعن قراءة القرآن في الركوع. وكان إمام يحيى أبو عبد عبيد الله الليثي يا كربو wannan hadisi ga Imam Yahya, kamar shi ma yadda ya karɓo daga Imam Malik, ya karɓo daga Imam Nafi, ya karɓo daga Ibrahim ibn Abdullah ibn Hunayn, shi kuma ya karɓo daga mahaifinsa, shi kuma ya karɓo daga Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Amirul Mu'minin, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam naha an lubsil qasi, wato manzo Allah yayi hani akan sanya nau'i na tufafi wanda kamar yadda muka wuto a baya, ko a wannan karatu ne ko a wanne ne, ana magana akan tufafi na alhariri, na zinariya da shauransu. To shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi hani akan sashi. Wa an takhattum bizahab, haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya haramta ma mazajen al'ummansa su zobe da zinariya. Wa an qira'ati al-Qur'an fi ruku, haka nan sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ya yi hani akan watan mutum yayin da ya ruku'u ya karanta alqur'ani. Idan muka tsaya za mu ga wannan qira'a safahiyya kenan. In muka koma za mu ga wannan hadisi ya tattarar da masail guda uku. Kamar yadda muka sani, ga yaran hadisi ne daga Ubaidullah Laythi, ya karbo daga Imam Yahya, ya karbo daga Imam Malik, shi kuma ya ji babban malamin nan nashi Imam Nafi', shi kuma ya karbo daga Ibrahim ibn Abdullah ibn Hunayn, shi ma ya karbo daga babansa, watan baban nasa shine tabi'i da baban Ibrahim ibn Hunayn, ya karbo daga Amirul Mu'minina Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Sayyidina Ali yana gaya mana abubuwa uku wanda Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya yi hani akan sanya su. Shine daga ciki ya faɗa mana daga ciki ga nan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi hani al-lubsul qasi. Shi wannan qasi nau'i ne na tufafi da suke sa shi, amma galiban yana kasance daga nau'i ne wanda ake shigar da zinariya a cikin shi. To shi yasa a musulunci aka haramta wannan. Me yasa? Saboda akwai nau'i na galari a cikin shi, akwai nau'i na alfahari, akwai nau'i na ganin cewa mutum fiye yake da ɗan adam. Shi yasa hikimar shari'a kullum sai kaga irin abubuwan da zai jefa ɗan adam irin wannan halayen sai ga ana hanawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa idan ba mu manta ba, Akwai hadisi daga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wanda ya tabbata ya yi hani ga musulmi ya rinka sanya tufafin hariri, tufafi na alhariri. Idan ka kalle shi haka alhariri a ida za ka same shi menene, za ka gan shi kyalle ne ga shi a ido, amma a jikin shi ana ɗamfara mishi wani nau'i na irin abin da yake da alaƙa da zinariya. Ina fata an fahimta. Shi yasa shari'a ya haramcin namiji ya amfani da shi. Allah malaman mu a imma Allah ya kara musu yarda suka ce ba wai yin shi ba, wasu daga cikin su suka yi fatawa suka ce sallah da shi ma da mutum zai sa sai ya sallah da shi, sallar shi ba ta ruguje, bi ma'ana yayi abu bai can rugujewan sallan kuma ga sako. Duk da an samu fahimtar wasu malamai daga cikin a'imma Allah ya kara musu yarda, su kuma suna ganin a'a, ai su waɗancan wanda suke ganin cewa idan ya sa shin ma har sallan shi in yayi babu, su sun dogara da hadisin nan ne da ya inganta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah subhanahu wa ta'ala mai tsarki ne, bai karɓan abu sai mai tsarki. To idan ko ya zama da sayyidina Rasulullah ya yi hani akan shi, ya haramta ma mazajen al'umman shi, kenan in ka sanya abin da yake haramun ka bauta ma Allah, a fahimtar su wannan ibada naka bata inganta ba. Amma waɗansu malaman suna ganin cewa ai abin da ka ɗauka, abin da kai wannan ka zaɓar da shi, ibadar zai iya karɓuwa, sai dai haramcin zai tsaya a gare ka. Misali kamar yanzu mu ce mutum ya ɗiba kuɗin gwamnati ya biya kujeran maka, ya saci kuɗin al'umma, dukiyar ƙasa ko? Shi matsalar satan dukiyar ƙasa ya fi sata muni a musulunci. Sata in yi mutum ya yi za a kira shi a ce ka yi kaza, an ya kai haddi, a tsaye mishi da haddi. Amma shi ɗaukan dukiyar ƙasa sunan shi gulu, wanda kuma duk ya yi gululi to Allah ne ya tawallin iqab kai tsaye tun daga duniya a kan shi. Wa man yaglul ya'ti bima galla yawm al-qiyamah wa ma kana li nabiyyin an yakul. Ma bai dace manzon Allah ku yi zaton cewa mina menene dukiyar al'umma. Misali in an dawo yaki an tattaro abubuwan da aka samu na ganima aka ije, sai wani ya zo ya ɗauka, kaga ai wannan dukiyar ganima na wane ne? Na al'umma ne, na musulmi. To ɗaukan wannan dukiyar a musulunci munin shi ya fi sata, munin shi ya fi sata. Mu dai ba mu da abin da za mu faɗe shi ne sai mu ce satan dukiyar gwamnati, amma asalin shi gululi ne. Wa shi yasa Allah kaga da ya zo yana magana akan sata sai ce as-sariqu was-sariqatu faqtahu aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakalan min Allah. Allah sai ya kawo ya ce in mace ne ko namiji in sun sata a yanke hannunsu saboda hukuma ne daga Allah gayi nan. Allah kaga wannan kuma hadisi ya zo ya tabbatar da idan mutum ya sata ga adadin abin da in ya sata za a tsaye mishi. Sannan ga nau'in satan, akwai abin da ake ce mishi as-sariqa, akwai abin da ake ce mishi al-ikhtilaf, ga sunan iri-iri shari'a yayi bayani a kansu. Akwai abin da sata ne, akwai abin da sane ne, shi sane ba kuma irin sata ne hukunci shi ba. Haka aka dinga kawo shi a shari'a. Allah kaga a nan shin to da mutum zai ɗauki dukiyan gwamnati, kaga gulul kenan ma ai wannan ko ya je ya aikin haji, ko ya ɗiba dukiyan ya ce ya biya ma mutane kuɗin umara, ko gwamnati ta bashi a ce a'a a sai da kujeran kaza ne, ya ciwa ciwon da ya yi, sannan kuma ya ɗiba ya ce ya biya. Shin wannan aikin haji ya yi ko bai yi ba? A imma wasu daga ciki Allah ya gafarta musu sun yi fatawa akan cewa bai yi ba saboda dukiyan gaba ɗayanta daga haramun ta taso. Shi kuma Allah baya karɓan aiki sai mai tsarki. Ina fata an fahimta waɗannan. Amma wasu daga cikin a'imman Allah ya ƙara musu yarda suka ce a'a, shi aikin da ya yi na sata yana nan, wanda ya yi na ha'inci yana nan, amma ibadar shi in ya yi ta yadda Allah ya ce Allah zai iya karɓa. Ai a cikin matsala ta addinin musulunci an kawo inda hukuncin man saraka fi salat, man saraka wa huwa fi salat, wanda ya sallah yana cikin sallah, ko ba haka ba? Shin sallah ta ruguje saboda garib? Wallahi mutum ka duba Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a cikin hadisi ingantacce yana cewa aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid. Fi mafi kusancin lokacin da mutum yakan kasance dab da ubangijinsa idan ya sujjada. Kaga wai ya sujjadan ba yana halin wannan halin, amma kuma a haka zuciyan ba tana tare da Allah ba ne, tana duk kila wayan wani ne yake ƙoƙarin ya kawo mishi da shi. Ina ba ta an fahimta. Kaga kenan sata a nan za ta iya zamowa mafi muni. Idan zunubinta a waje ga yanda take, to a sallah za ta zama mafi girma. Amma kuma duk da haka kaɗan ne daga cikin a'immatul Malikiyya ridwanullahi alaihi, irin su Imamu Sahnun, wanda suke ganin sallan ba ta yi ba. Amma Imamu Maziri shi ma ya hikaito mana ijma'i ne na a'imma akan cewa wannan sallah ta yi. Ina fatan an fahimta, ina fatan mun fahimta. To kenan kaga ashe saba ma irin wannan abubuwan da ya tarattabu alaihi. To shi yasa wancan wanda yayi mai aikin gwamnati mai menene, fatawan a'imma mafi yawanci shine aikin yayi, amma zunubin wannan satan yana tare da shi. Ina fatan an fahimta. Da wannan shine nan malam yake gaya mana a baitan shi na biyu kuma malam yake cewa an takhattu bi zahab, haka nan ga ɗa namiji yayi zobe da zinariya. Watan zinariya ya tabbata a hadisi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya ce Allah ya sanya shi ne ga matan al'umma. Misali al'umman musulmi mata sai su yi ado da zinariya, su duk abin da suka so da shi, matuƙan ba ya saba ma shari'an Allah ba, babu laifi a gare su. Amma ɗa namiji shi ba haka ake so. Allah, to menene na ɗa namiji? Allah su malam al-fidda shine azurfa. Domin ya tabbata sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yayi zobe da azurfa, yana daga cikin sunna ma nashi sallallahu alaihi wa sallam. Har wani riwaya yana cewa har bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi wafati, amma hannun shi mun ga yana tare da azurfan nan da yake sawa. Ina fatan an fahimta. Allah, to shin misali da zai kasance a shari'a an ce gaba ɗaya haramun ne, amma a imma sun tafi akan gaba ɗayan shi duka ne, eh, wajen kwalliya da shauransu. Amma misali da za a yi gidan Alƙur'ani sai daga ƙasan shi aka yi mishi kwalliya da zinari, malamai sun yi musamaha akan haka, sun ce babu laifi. Wannan ka mallaki Qur'ani ko ka ɗauke shi bai zama ya shiga cikin wancan wa'id ɗin ba. Ko kuma a'a, hannun takobi ga wanda ya kasance mai zuwa yaƙi ne na shari'ar musulunci, idan ya zama a ƙasan takobin an yi masa na wani jarumi ne, shi ma babu laifi. Domin me suka ce dalili kuwa a nan shine ya tabbata ga sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana da wata ƙwarya, ƙwaryan da yake amfani da shi a gidan shi, sai ta tsage, sai aka ɗinke ta amma da zare na zinariya. Mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kora haka ba. Ina ba ta an fahimta. To akwai inda za a iya yin amfani da shi daidai gwargwado wanda bai wuce gona da iri ba na shari'a, bai zama banna ba. Amma kwalliya a ba a yadda ba a musulunci. Ina ba ta mun fahimta. Wannan kenan. Wa an qira'atil qur'ani fi ruku. Allah, mas'ala ta uku shine mai karanta alqur'ani a cikin ruku'i. Shi a musulunci sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya gaya mana hadisi ingantacce a sahihaini. Manzo Allah ya ce wa amma ruku'u fa'azimu fihi rabb. Shi ruku'u in kun zo ku girmama Ubangiji ne, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Allah, abin da zaka faɗi kenan. Amma idan ko ka zo wajen sujjada ba, a'a, wa amma sujud fajtahidu fi du'a. Manzo Allah ya ce in kun zo sujjada ko ku yawaita addu'a. Bayan kun yi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, ku yawaita addu'a. Manzo Allah ya ce fa innahu qaminun an yustajaba lakum. Da kuke kuna faɗa Allah ya amsa a halin sujjada. Allah, to a wajen ruku'u idan mutum yayi ruku'u sai ya zama ya karanta alqur'ani, yayi abin da yake kuskure. Domin ya tabbata a wani riwaya cewa manzo Allah yana cewa abu biyu an sanya min su a ruku'u ɗaya a sujjada, shine sabbihisma rabbikal a'la, ka tsarkake sunan Ubangijinka mai girma. Manzo Allah ce an sa ta a cikin ruku'u. Ina fata an fahimta. A Sai wannan daga cikin sabbaha ita kuma wanda sabbi isma rabbikal a'la, afwan, ita ce aka sanya ta a cikin sujjada. Sai kuma yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, ko irin waɗannan sabbaha sabbaha lillahi ma fi sama, ya ce shi kuma wannan an sanya mun a cikin ruku'u. Kenan ruku'u ba a yin addu'a, ba a karanta alqur'ani a ciki, kamar yadda Annabi Muhammad ya faɗa. Allah to ma a imma sun yi saɓani a nan, da za a samu wani mutumi sai ya zo cikin ruku'u, sai ya zama na shi a cikin ruku'un ya ta addu'a ko ya karanta alqur'ani. A fahimtar wasu mutaakhirun daga cikin mazhaban Imamu Ahmad bin Hanbal, Hanabila kenan, su suna ganin sallar shi ta ɓaci, sallar ta ɓaci, domin me ya manzo Allah ya kora abu, shi ya zo ya tabbatar. Amma wasu daga cikin su kuma suna ganin a'a, yayi ƙari ne, don haka sujjada tana kai shi. Kun gane ne? Kun gane matsala? Sun rabu biyu, wasu sun kora cikan sallah, ingancin sallah, wasu kuma sun ce a sujjada, saboda menene? Ya manzo Allah ya kora abu, shi ya tabbatar, yayi ƙari a sallah. Ina fata an fahimta. To shine wannan masail guda uku wanda mu in a wajen mu ne, misali idan ka dawo shauran mazhabobi irin na Imam Malik da Imam Shafi'i, wa khasatan a mazhaban Imam Malik namu, idan da za ka zo cikin sujjada shikenan sai kai addu'a, sai su ce maka makruh. Saboda menene? Saboda kayi abin da ba shi aka umurce ka ba, ba a so ba. Amma kuma abin da kai min addini, min addini, yana daga cikin addini, shi yasa da suka ce makaruhi ne, watan kayi shi ne a inda ba a nan ake yi ba. Ina fata an fahimta. Wasu kuma irin in ka ɗauki malaman Imamu Abu Hanifa sai su ce maka mene? Kayi khilaful aula, al aula ga abin da aka ce ayi, kai sai ka saba mishi. Amma idan muka dawo zo irin masu yan mutashaddidun na yanzu ba, yan komi bid'a bid'a bid'a, ina kallo sai ce maka bid'a ne mubtadi. To ya zaka ce subhana rabbiyal azim ka ci a ce mishi bid'a? Gashi a Qur'ani, gashi a sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bid'a ta ina? Daga ina ya kirkiru? Sai dai kalman da ka jefo ne ita ce bid'a. A kalli abin da yake yana da asali a addini a ce mishi bid'a. Saboda bid'a a tarihin malamai magabata na ƙwarai cewa suke duk abin da ya zamo malam ya kullahu aslun min addini, duk abin da bai zamo bai da asali a addini shine. Amma misali ka ce mutumin da ya zo ya ce subhana rabbiyal azim, subhana ba shi subhana rabbiyal azim ba shi, bal manzo Allah ya ce shi aka sa a ruku'u. Misali sai ya faɗe shi a wajen sujada, sai ya ɗauko na sujada ya dawo nan, ba ya canza ba? To wanne ne ba shi a addini? Su a wajen su ne yanzu sai su ce kayi bid'a, wanda kuma la bai da asali da bid'a, bai da alaka da bid'a. Bid'a abin da kwata kwata ba shi a addini kwata kwata shine in ka kawo. Kamar yadda suke komawa ga ta'arifin a Imam Shatibi bai i'tisam Abu Ishaq. Idan koma ko shi da kanshi menene yake wannan, duk da yana da saɓani akan malamai, shi kan ɗauki irin yadda malamai misali Izzuddin ibn Abdussalam ko Sultanul Ulama, yanda ya rarraba bid'a za ta iya zama muharrama, za ta iya zama makruha, za ta iya zama manduba, za ta iya zama wajiba, duk waɗannan aka ya raba su. Shi a wajen shi yana kallon su masalikul mursala ce. To ai duk duka da la tajida fil mawdu, ba wani sabanta wani abu. In ka kalle shi a masalihul mursala, in ka juya shi zai baka waccan ma'anar da wannan malamin ya je ni. Ina fata an fahimta. Yau wato su a wajen wasu haka suke kallo. Wannan yana ɗaya daga cikin ababen da za mu koya a wannan hadisi. A inda manzon Allah ya hane mu, to mu nesanci wannan abin. Wa ma nahaitukum anhu fantahu. Kuma Alqur'ani ya gaya mana wa ma atakumur rasul fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda manzo Allah ya zo muku da shi ku riƙa, abin da ya hani a nesanta, komin daɗin shi. Malam yake cewa to wannan hadisi na gaba yake cewa haddathni an Yahya ibn Sa'id, haddathni an Malik an Yahya ibn Sa'id an Muhammad ibn Ibrahim ibn al-Harith at-Taymi an Abi Hazim at-Tammar an al-Bayadi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam خرج على الناس وهم يصلون وقد علت أصواتهم بالقراءة، فقال إن المصلي يناجي ربه فلينظر بما يناجي به.
Wala yajharu ba'dukum ala ba'd bil Qur'an. Wannan hadisi Imam Yahya ya karɓo shi ga Imam Malik, shi kuma ya karɓo ga Sayyidina Yahya ibn Sa'id, ya karɓo daga Muhammad ibn Ibrahim ibn al-Harith at-Taymi. Wannan ya mun gabata, mun yi maganganu a kansa da yawa a baya. Shi kuma ya karɓo ga Abi Hazm at-Tammar an al-Bayyad, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam kharaja ala an-nas wa hum yusallun. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fito ga wasu mutane suna sallah. Wa qad alat aswatuhum bil qira'a, kowannen su yana daga murya da karatun alqur'ani. Fa qala, sai sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, innal musalli yunaji rabbahu. Ku sani mai sallah yana ganawa ne da ubangijinsa. Falyanzur bima yunajihi bihi. To don haka ya rinka dubawa me yake ganawa da Ubangiji. Kana karanta alqur'ani ne kuma a gaban Allah subhanahu wata'ala. Don haka mutum ya kamata ya natsu, sautin a samu natsuwa cikakke, sannan sautin nasa ya zamo an inganta shi kuma an daidaita shi, bai zamo ƙara da ihu ba. Ina fatan an fahimta. A maza Allah ke cewa la yadharu ba'dukum ala ba'din bil Qur'an, kada sashin ku ya rinka bayyana masa shi. Misali, wannan na karanta kaza, shi liman na karanta wani aya, ka ina karanta aya kaza, kai ma mu da kake bin shi kana karantawa, ko kuma wannan yana yin sallah a nan yana karanta kaza, kai kana karanta kaza, kila wancan yana tabbatar da abu kaza, kai kana korewa. Kaga ana samun clash ne cikin karatun alqur'ani irin wannan a lokaci guda. Manzo Allah ya yi hani akan haka. To wannan hadisi Imam Yahya ya karbo daga Imam Malik, shi kuma ya karbo daga babban malamin nan Yahya ibn Sa'id ibn Qais al-Ansari, yana daga cikin manyan manyan malaman Imam Malik ko. Shi kuma ya karbo daga an Muhammad ibn Ibrahim ibn Harith at-Taymi, shi ma wannan babban malami ne wanda mun kawo ta'arifin shi a baya. An Abi Hazim al-Tammar an al-Bayadi. Abu Hazim ne da Bayad su ne mun kawo ta'arifatun su ba, za mu yi magana a kansu. Yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam kharaja ala an-nas wa hum yusallun. Manzo Allah ya fito ga wasu mutane suna sallah. Wannan riwayan yana nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam bayan yayi sallah ya shiga gida, sai aka samu waɗansu mutane waɗanda suka zo irin wanda ko matafiya ko kuma wanda suka zo a makare za su yi sallar su. Ina fata an fahimta. Wa qad alat aswatuhum bil qira'a, sai ji sun zo za su yi sallar, amma wannan na yi, wannan na yi, wannan na yi, wannan na yi. Ina fata an fahimta. Kowa kowa yana karanta alqur'ani daban-daban. Ina fata an fahimta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai bai ga kyawun haka ba, domin alqur'ani baya yiwuwa misali wannan na karanta umurni a lokaci guda, wannan na karanta hani a lokaci guda, wannan na karanta kaza, kaga babu husnul tartib a wannan. Shi kuma qur'ani in za a karanta shi dole sai an samu husnul ada, watan kan isarwa, ya watan fahimtar yadda ya kamata a riƙa isar da aya. Allah wannan kafin mu cika wannan hadisin zai tunashe da mu akwai wasu masail wanda za ka rinka ganin su. Misali, yana daga ciki hatta a mazhaban Imam Malik ta yi tabannin misali har hukuncin karatun Alƙur'ani. Misali, shin yanzu ma zo muna karanta Alƙur'ani, mu raba Ƙur'ani, kai ka karanta kaza, ni in karanta kaza, ni in karanta kaza, ni in karanta kaza, ba kowa na karantawa ya daga murya. Abu ne ana yin shi, amma wasu malaman sun ga cewa makaruhi ne. Domin menene? Akan cewa wannan zai iya karanta lokaci ɗaya, wannan na karanta misali ayan la yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun, ko wannan yana cikin karantawa, wannan kuma ya zo yana karanta menene ayan azaba, khuduhu fagullu thumma al-jahima sallu. Allah, shin to Allah bai tafi da rawa fil Qur'an ba? Wannan na faɗin ga yanda sigan aljanna yake, shi kuma wannan yana faɗin da yan wuta ga yanda yake, kuma kowa na ɗaga murya. Shi yasa idan ka duba a Fawaidul Jalila na Sheikh Abdullahi Gwandu, A cikin ulumul Qur'an yana ɗaya daga cikin wanda ya kawo wannan, ya kawo fatawan Imam Malik da shauran wasu malamai wanda suke ganin cewa akwai karahan haka. Allah, menene to ahabbu ila Imam Malik? Allah ya kara masa yarda. Shi ahabbu ila Imam Malik shine misali ko da za mu taru yi karatun Alqur'ani, sai ai shiru a saurari misali Malam Junaidu ya karanta kaza, rubu'i ne, nusufi ne, in ya karanta inda ya tsaya wannan ya karanta, wannan ya karanta, wannan ya karanta. Allah, menene dalili? Yace Imam Malik ya ce wannan shine ake ce mishi hilaqu zikri. Yace ya zo a hadisi manzo Allah yana cewa idza marirtum bi riyadil jannati farta'u. Manzo Allah ya ce in za ku wuce wani dausayin aljanna ku tsaya ku yi kiwo. Aka ce wa ma riyadul jannati ya rasulullah, wa ma riyadul jannati ya rasulullah, menene riyadul janna? Manzo Allah ya ce hilaqu dhikri, wato inda aka taru ana yin karatu. Akwai inda ya zo a riwayan yana nuna karatun alqur'ani, akwai inda ya zo a riwayan ambatan Allah, zikiri, tasbihi, la ilaha illallah da sauransu. Akwai inda ya zo kuma da riwayan cewa duk abin da min sha'anihi ya inu ala zikiri, misali karatun hadisai, halaka na karatun hadisai da sauransu. In ka duba malaman hadisai da dama irin Imam Shafi'i ya tafi akan wannan shi ma. Ina fatan an fahimta. To kaga kenan kafin mu je ga sallah ma, a wajen sallah ma akwai karahan irin wannan a wajen wasu malamai. Wa an fi son watan a samu wannan ya karanta a saurara, in ya gama wannan yayi inda ya tsaya, wannan yayi inda ya tsaya, wannan yayi. Duk da wasu malaman suna gani akwai tajawuzin cewa a iya yin wancan din, amma dai ahabbu ila Imam Malik da shauran waɗansu a imma shine a bar shi ya zama na sautin ya zama guda ɗaya, ba lokaci ɗaya sautin na karantawa ba, kowa na nashi. Ina fata an fahimta. Allah, to manzo Allah sai ya zo ya samu wasu daga ciki sun ɗaukaka muryarsu da irin wannan. Faqal, sai sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai ya zo ya ce musu innal musalli yunaji rabbahu, watan mai sallah yana ganawa da Ubangiji. Me manzo Allah ke so ya nuna musu? Ɗaukaka muryan wannan ya ɗaukaka akan wannan, wannan ya ɗaukaka akan wannan, babu ladabi. Ku sauƙaƙa muryan ku, ba a ce ku yi a ɓoye ba, ba a ce ku yi wannan ba. Domin shi alƙur'ani Ubangiji wa asirru qawlakum sai aw jaharu bihi innahu alimun bi dhati sudur. Ko ku ɓoye ku yi a cikin kirazanku, ko ku bayyana shi ku yi shi, duka ɗaya ne a wajen Allah. Ina fata an fahimta. Shi yasa alqur'ani idan kana sauraron alqur'ani zaka ji na gaya maka ba za ku khafi biha. Kada ka yi misali, kada ka riƙe in kana karanta alqur'ani ya zama na abin da kake faɗi watan kawai a ciki ne, ba sauti bai fita da harafi. Kada kuma ya zama na ka ɗaga shi. Ina fata an fahimta. A kada kuma ya zama ɗaga shi ne. Idan ka je ƙarshen suratul Isra Allah ya kawo wa'innan hukunce hukuncen. Kada ya zama na kuma ɗaukakawa ne kaɗai. A'a, ka yi shi daidai gwargwado, kamar yadda Allah yake bayanin shi a cikin suratul A'raf. Ina fatan an fahimta. Shine manzo Allah da ya zo din sai yana son ya nuna musu, sai ya ce a'a, to ku sani me sallah yunaji rabbahu. Wato mai sallah ana son ne ya samu natsuwa cikakke, abin duk da zai yi ya zama da ina inganta shi, yana kuma kyautata shi. Shi ne manzo Allah ya gaya musu yunaji rabbahu, yana ganawa da ubangijin sa ne. Ko da da kai dan adam ne a ce za ka yi abu tsakaninka da ɗan uwanka, in dai ka kira shi a ganawa ya yake, yaya maganar zai kasance? Za ka ga kana yin shi ne in ma dai ba a ɓoye ba, to za a yi shi cikin natsuwa da shauransu. To idan ɗan adam ya samu wannan, ballantana rabbul alamin, ya kamata a kyautata. Ina ba ta an fahimta. Bal yanzu bima yunajihi bihi, don haka ɗayan ku ya rinka lura menene da wane ne me yake munajatin da shi. Kenan ana son ana taujihin mu nan akan alqur'ani, watan karantawan, ingantawan, ladabi akan karantawan da kyautata shi. Ka lura da me kake munajatin, sannan kuma da wa kake yin munajatin. Dole sai an yi mura'atin abin da ake tilawan da kuma wanda ake munajatin da shi, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda alqur'ani ya ce mana wasjud wa qatarib, watan kayi sujjada ya rasulullahi ka kuma kusanta zuwa gare ni. Kenan kaga ashe yayin sallah wani lokaci ne na daban wanda Bawa kan kasance tsakanin shi da Allah subhanahu wata'ala. Shine nan manzo Allah yake cewa wala yadhharu ba'dukum ala ba'd bil qur'an, kada ɗayan ku ya rinka, misali in liman ne yana karatu, kai kuma kana yin naka, kuma da nufin kana bin shi yana karatu, amma a nan ana magana ne a bayyane. Misali yana karatu a bayyane, kai ma kana yi. Don ya tabbata a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya zo yana karatun sallah, sai wani yana biye da shi yana ɗaga muryar shi. Manzo Allah na ɗaga muryar shi ma yana ɗaga murya, ma mu ne. Sai manzo Allah ya ce man yunazi'uni bil qur'an, wani ne yake jayayya da ni? Ni ina cewa Allah ya kaza, kai kuma kana cewa Allah ya kaza. Manzo Allah sai ya tsawa akan haka bai an gama sallah. Ina ba ta fahimta. To ko da inda shari'a ta zo ta nuna istihbab din babu laifi mai bin liman yayi karatu, to ba an ce ne daga muryar shi akan muryan limami ba. To haka nan kuma ko da wani na yin sallah a nan, wani na yi, idan ka zo ka same shi yana sallan ka, ko da sallan nafila ne yana yi kana yi, ba a san shi yana ɗagawa kai kana ɗaga muryarka, ya zama da kaman kuna gasa, kila shi na tabbatarwa kai kana korewa, ko yana karanta ayoyin rahma da sauransu, kai kana kamar yadda muka kawo ɗazu, kai kana kawo ayoyin azaba da fitina. Ina fatan an fahimta. A'a, alqur'ani rahma ne ga dukkan al'umma. Ina fatan an fahimta. Shi yasa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu wannan. Allah wannan zai kai mu ga mai mas'alar mu ta mazhaban Imam Malik. Idan ka lura mai risala da ya zo yana magana, sai ya ce daidai gwargwadon bayyanawan limami shine ya jiyar da wanda alladhi yalihi, wanda yake bayan shi. Kenan ashe liman ba a wajabta mishi daga murya sai yayi har wanda can wanda ke wajen masallaci ya ji ba, ko wanda ke sahun ƙarshe ya ji. A'a, abin da ake so ya jiyar da wanda yake bayan shi. Ina fatan an fahimta. Kaga lura da wannan hadisin, mazhaban Imam Malik suka tafi akan haka. Duk da cewa an ruwaito sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yakan rinka yi har inda wani sahabi yake cewa, a Abdullahi bin Suhairi al-Abiri ya ce ra'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yusalli wa fi sadrihi azizun ka azizil mirjal min al-buka. Yace na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah, a ƙirjin shi sai ina jin wani gunji yana tashi, kai ka ce gunjin wani abu ne da ake dan bubbuga shi, wata nau'i na kuka, khushu'i ya kama annabi. Yace kuma ni gashi akwai riwaya ma da ya zo ya ce ni ina sahun ƙarshe ne ma na ji. Sannan sai na Umar bin Khattab shi ma yakan yi haka, akan ji. Kaga ashe akan iya yi, ba laifi ba ne, amma dai duk da abin da mazhaban malaman mazhaban Imam Malik suka kawo alal istihbab, wannan abu ne mai kyau. Ina fatan mun fahimta. Allah ya sa mu dace. Wannan hadisi karatu ne haɗu ba yau mun makaratu lokacin da na a ƙara wani a ƙara ɗaya. To bismillah. Malam yake cewa haddathni an Malik an Humayd al-Tawil an Anas bin Malik annahu qala قمت وراء أبي بكر وعمر وعثمان فكلهم كان لا يقرأ بسم الله الرحمن الرحيم إذا افتتح الصلاة. Wannan hadisi Imam Yahya ya karɓo daga Imam Malik, shi kuma ya karɓo daga wani daga cikin malaman Malik, akwai Humayd al-Tawil. Za mu zo mu magana akan Humayd guda biyu. Bukhari yana da shehinsa, da in ya ce maka Humaydi, Humaydi shehin shi ne, ba shi ne shehin Malik ba fa. Shin nan Imam Malik yana da wannan shehin nashi, shi kuma Humayd al-Tawil. Za mu yi magana akan su. Kowanne din sai ka bambance, saboda menene? Bukhari yana ruwaiti, ya ruwaiti Muwatta da yawan gaske. Wani lokaci in ba ka bambanta ba, za ka ɗauki hukuncin da wancan Humayd Sheikhul Bukhari yayi, Humaidi, ka ɗauke shi kaga kaman wannan Humaidi bin Tawil ne shehin Imam Malik, kuma a mas'ala gaba ɗaya za ka ga ko zamani ɗaya ba su haɗa ba. Ina fatan an fahimta. Sannan masail ɗin kwata-kwata ba su haɗu ba. To yawancin malamai suna yawan nan baharwa akan haka. A kaman a turan ɗin Malikiya, yawanci za ka ga akwai Imamul Qarafi. Qarafi muna da su kala nawa? Sun kai uku. Akwai Imamul Qarafi mai furuq, ina fatan an bayyana, shekul usul, shekul hadith, shekul kaza. Sannan muna da Imamul Qarafi kuma faqihi.
Duk da shi ma wancan faqihi ne, amma sana'atul usuliyya aglabat alayhi, ilmul usul ya fi rinjayen sa wancan. To su ma dole sai ka rinka bambance su, ba duka da an ce Qarafi ba shikenan. Sannan muna da wannan alhafiz, misali wannan Ibn Rushd. Ibn Rushd muna da shi guda biyu a Malikiya: akwai alhafiz, akwai aljad, akwai kaka, akwai jika. Dole sai ka bambance su suma. Akwai mai Bidaya wa Nihaya, sannan kuma akwai wanda yana da littafi a Al-Mahsul da shauransu. Ina fatan an fahimta. Duka irin waɗannan sai an bambance su. Akwai suna da dama ko a fuqaha'unmu akwai qudat a cikin Malikiya. Idan aka ce maka qadi, sai zai iya ɗauka Qadi Abdul Wahhab al-Maliki, sannan kuma zai iya ɗauka qadi ne na biyar wannan Baghdad. Duk da Qadi Abdul Wahhab al-Maliki a haifaffen nan ne, amma ya dawo ya rayu a yankin Maghrib ne, don a nan ya littafin shi Ma'una, a nan ya sharhi risala ta Abu Zaid al-Qayrawani da shauransu. A nan ya haɗu da jigajigan malaman Malikiya daga Misra zuwa. To sannan duka dai irin wannan mustalahat din za mu rinka faɗin su. Wannan dai na faɗa ne don mu ɗan faɗaka da shauransu. To shi wannan Humayd bin Tawil ya karɓo daga Anas bin Malik annahu qala, ya ce qumtu wara'a Abi Bakr. Sayyidina Anas bin Malik ya ce na yi sallah. Wannan wara'a Abi Bakr din ba yana nufin mujarradin tsayuwa ba ne, a'a, akwai riwayar da ya zo yana cewa sallaitu khalfa Abi Bakr wa Umar wa Usman. Ina fata an fahimta. Na yi sallah a bayan sayyiduna Abubakar da Umar da Usman. Yace kulluhum kana la yaqra'u bi Bismillahir rahmanir rahim idza fataha as-salah. Dukansu idan suka zo za su fara sallah ba sa faɗin cewa Bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah. Ina fata an fahimta. Allah, wannan qira'a safahi. To idan muka duba za mu ga Imam Malik ya karɓo daga wannan babban malam. Shi wannan, kamar yadda na faɗa, wannan hadisi ya zo ya ce qumtu wara'a Abi Bakri wa Umara wa Usman. Amma a hadisin da Muslim da shauransu suka ruwaito, sallaitu khalfa Abi Bakr wa Umara wa Usman ne. Ina fatan an fahimta. Watan yayi sallah ne a bayan sayyidina Abubakar, sai yayi a bayan Sayyidina Umar, yayi a bayan Sayyidina Usman. Me yasa? Shi sayyidina Anas bin Malik Allah ya mishi tsawon kwana, yayi tsawon shekaru sosai. Don idan tarihi yana nuna ya shekara ya kai 90 da wani abu. Yana daga cikin sahabbai ƙarshe-ƙarshe. Don a wasu malaman hadisi ma sukan ce Anas bin Malik shine ƙarshen sahabi da ya rasu a duniya ba shauran sahabbai. Amma wasu malamai sun ce a maganar su mai rauni ne, domin ya rasu ya bar Abu Tufail. Abu Tufail shine ƙarshen sahabi a duniya kaf. Da ya rasu babu shauran sahabi a duniya. Domin shi ya rasu hijira tana da shekara 100, wasu suka ce da ɗaya, wasu suka ce da biyu, wasu malamai ma suka yi tajawu suka ce har ya kai da 10. Ina fatan an fahimta. Yawwa, Abu Tufail shine ƙarshen sahabin Annabi wanda ya rasu, wanda daga bayan shi ba ƙara samun wani ba. Shi ko Anas bin Malik tarihi na nuna ya rasu kafin hijira ta cika shekara 100, dab da ta cika shekara 100. Lokaci ɗaya suka rasu da Ummul Muminina Sauda. Daga cikin matan manzon Allah ma akwai wanda ta yi tsawon shekaru, Ummul Muminina Sauda, Allah ya ƙara mata yarda. Ina ba ta an fahimta. To shine watan me yasa a nan Anas bin Malik bai ce mana yayi sallah a bayan Annabi ba? Saboda ya san wannan abu ma'arufi ne. Wal malamai suna cewa al ma'ruf la yu'arraf, ko idan kai ƙoƙarin abin da ya zama sananne, in kai ne muka sanar da shi, sai ka ɓoye shi a idan mutane. Shi an san cewa sahabin Annabi ne, wanda kuma yana ruwaito hadisi daga Annabi. To ai in ya ce maka yayi a bayan Abubakar, ai kaman wasan kai kan da zaka yi idrakin cewa wannan ai ya mai ga bayan Annabi, yana nufin manzon Allah ma bai yi ba. Ina fatan an fahimta. Kenan yayi a bayan sallah a bayan Abubakar da Umar da Usman, bai can Annabi ya ce to amma gaba ɗaya waɗannan ba su taɓa yin sallah na bi su a bayan sallah ba na sun ce Bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah. Ina fatan an fahimta. La, wannan riwayar sayyidina Anas bin Malik. Allah, akwai riwaya da sayyidina Abu Hurairah ta Allah ya kara masa yarda.
Aka zo aka ce ya koya mana yadda sayyidina Rasulullahi ya yi sallah. Da ya tashi ya ko shi ya taɓa nuna haka sau biyu. Akwai wanda aka yi mishi magana akan ya koya yadda manzon Allah ya yi alula, ya koya, ya ce bari ku ga yanda na yi ɗin nan, ya ce ba daɗi ba ƙari haka yi. To haka da ya zo sallah, sai da ya komi, da ya zo ya ce ya Allahu akbar, ya iftitahi salat, wato shine wannan addu'an da ake yi kafin a fara karatun sallah. Kawai sai aka ji ya ce Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Sayyiduna Abu Huraira shi ya faɗi wannan. Yayi kuma ya ce bari in gwada muku yadda annabi ya sallah. Ina ba ta aminta. Wa'annan hadisai sun sa malamai sun kai sun dawo su san gaske. Ta matsala ce hadisi, sina'a hadisiyya, usuliyya, fiqhiyya. Malaman fuqaha sun kai sun dawo, malaman hadisi, malaman usul da shauransu, akan cewa yaya matsalar take. Galiban dai abin da ke ciki, duk da matsalar tana da kalamun zuci zun yana da tsawo, amma abin da yake nunawa shi Anas bin Malik ya hikaito abin da ya sani ne, shi kuma sai na Abu Huraira ya hikaito abin da Anas bin Malik bai idrakin sa ba. Ina fatan an fahimta. Shi yasa a fiqhu akai saɓani. Akwai wanda suke ganin cewa a'a, ai rashin cewa Bismillahir rahmanir rahim ma tauye Fatiha ne, kamar mazhaban Imam Shafi'i. In ma baka yi basmalan ba, suka ce mene? Saboda Bismillahir rahmanir rahim a Qur'ani, a riwayar mu irin na Imam Hafs da shauransu, tana daga cikin aya ne daga Fatiha. To in ka zo min zan Allah ya ce la salata liman lam yaqra bi ummil Qur'an, babu sallah ga wanda duk ya zo zai sallah bai karanta Fatiha ba. Ina magana wannan bi ma'ana masu sharhin hadisi suna cewa wannan wanda zai sallah shi kadai. Ina fata an fahimta. To yaya kenan su kuma a wajen su Fatiha wannan yana daga cikin wannan. Ina fatan an fahimta. To amma shin a zo a bayyana shi ko ba a bayyana ba? Nan ne saɓani suke. Mazhaban Imamu Malik bayyana Fatiha, ka zo ka ce Bismillahir Rahman, tun daga kan ta'awizi kusan an yi ittifaqin a'udhu billahi minash shaitanir rajim, mai sallah yana faɗin shi a zuciya. Amma cewa Bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, nan ne khilafin yake bayyana basmala. Su malamai suna cewa in a sallan faradi ne makruh ka zo ka bayyana shi, amma idan a sallan nafila ne la ba'sa bihi. Duk da Al-Hafiz Ibn Abdul Barr yana da tanazu akan wannan, yana ganin a'a, ai duk abin da aka ce a iya yi a sallar nafila a iya yi a sallar faradi, duka sallah ne. Ina fatan an fahimta. Shi yasa idan ka duba daga cikin littafin da babban malamin mu Sheikh Ahmad Sukairi Ayyashi At-Tijani ya fitar da littafi akan watan juhud, watan ijtihadin Sheikh Tijani Abul Abbas ridwanullahi alaihi akan ulum shari'a, ya ce yana daga cikin ta wannan matsala. Shi Sheikh Tijani da ya zo kaga mazhaban magariba, bir inda aka haife shi malikanci ne ɗan tsagwaro, amma saboda lura da ƙarfin wancan hadisi na sayyidina Abu Huraira da abin da malamai suka ce, shi Shehu Tijjani sai ya ce ai sunna ne ma a musulunci, sunna ne mai ƙarfi a musulunci ya zama da in za ka yi sallah ma, sallan faradi ne ko nafila ne, sai ka ce Bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah. Shehu Tijjani a haka yake sallansa. Shi yasa zaka rinka ganin shi tujjanawa har wasu ma daga cikin mutaakhirun ko mujtahidun akan fiqh tariqa suna ganin cewa in ma baka yi haka ba sallanka tana da matsala in baka faɗi wannan ba. Lura da menene rukun Shehu Tijjani da wancan hadisin da Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya bayyana. Ina fata an fahimta. Amma duk da sabanin da ke ga malaman fiqh da shauransu, suna ganin dai idan wanda suke ganin cewa hanya mafi sauƙi wanda za yi zamo shine ahwat, shine idan ka zo kai a'udhu billahi minash shaitanir rajim, daman shi kusan ittifaki akai a zuciya ake ce basmalan. Sun ce a Abubakar da Umar da Usman din ma sun yi, amma ba sa bayyana shi ne, sukan faɗe shi ne a asirce, sai su tashi daga kan Bismillahir rahmanir rahim. Ina ba ta an fahimta. A to din haka ahwat shine ka tsaya in ka ce Bismillahir rahmanir rahim sai ka bayyana alhamdulillahi rabbil alamin. Idan kuma ka tafi akan fahimtar malaman hadisi irin su al-Hafiz Ibn Abdul Barr, Da ijtihadi irin na Maulana Abul Abbas a Sheikhuna Ahmad Tijani ridwanullahi alaihi, zaka iya bayyana basmala, shi ma min sunna, saboda sayyidina Abu Huraira ya ce irin sallar da manzon Allah yake. Ina fatan mun fahimta. To Allah ya sa mu dace alfarman Annabi Muhammad. Ina ganin dai kamar nan ya kamata mu tsaya, lura da lokaci ban fara karatun yau da wuri ba. Insha Allah in ma da wani abu da ke da alaka da matsalan, saboda ba mu riga mun fita babin ba, za mu daɗa wasa a shi gobe in Allah ya kai mu insha Allah. Sai dai inda ɗan tambaya sai mu amsa.
Maganar sane da sata.
Na.
Wanda da ka ce hukuncin su ba ɗaya ba.
Na.
To yanzu misali da mutum ya sani abin da a hukuncin shari'a na sata aka ce wa sariqu wa sariqatu.
Na.
To da ya yi sani sai ya kai ma ya kai nauyin da Eh, misalin
Na. Misali. Haddin sata.
Yawwa.
Na.
Da hukuncin.
To, ana magana ne, an magana akan sata sunan shi sarika, sane sunan shi ikhtilaf. Shin sai yake cewa to da mutum ɗan sane zai zo ya saci abin da daidai yake ko ya mafi abin da ɓarawo ya shiga ɗaki ya ɗauka. Ina fatan an fahimta. Shin yaya hukuncin shi? Shi nan hikiman shari'a me yasa aka ce mai ɓarawo za a yanke hannun shi? Saboda ya keta wani hurumi, ya shiga wani hirzi inda an ija abu an ɓoye an komi, ya tattaka ya tattaka ya tsallaka ya je nan ya ɗauko. Ina fatan an fahimta. Shi ko wannan ɗan sane yakan yi ne a halin rafkana na mutum. Ina fatan an fahimta. To shi yasa a shari'a bai ce a yanke hannun wannan ba. Shi ko wancan da ya keta wancan hurumi, ya shiga gidan mutum, ya shiga mutunci, shiga komi da komi, ya shiga inda ba a shiga, ya shiga yayi wannan, to shari'a yana ganin wannan yayi tsaurin ido, ya kuma keta shari'an Allah. Don haka hukuncin shi sai a ɗabbaka mishi wancan. Shi ko wannan daman asalan ai shi yana yi ne a halin rafkana. Kana kama shi ga ya ga sai ya ce maka ai daman dil ba sata ba. Ko ba haka suke cewa in ka gani a baka abinka. Haka za ka ja suna mata kirari. Duk da shi ma wannan mummunan ɗabi'a ce. Mummunan ɗabi'a ce, wannan ɗabi'a ce ta wanda ba ɗabi'an musulmi na ƙwarai ba. Mai wannan kuma za ta iya kai shi ya samu hushin Allah ya kai shi azabarsa. Ya kamata musulmi ya nesanta kanshi da taɓa dukiyan al'umma ko yaya yake. A musulunci ko tsuntuwa kai ba a baka daman da ka tsinta abu ka ci ba. A'a, an ce ne ka yi cigiya, ka yi cigiya ka nema mai shi. Saboda menene? Kada ka je ka ci abin da za a ce Allah ya isa. Saboda wani asar yana cewa kullu nahmin labata bil haram fannaru auladihi. Duk jikin da ya ci ya koshi da abin da yake haramun ne, to wutan Allah shi ya fi cancanta da wannan jikin. To kaga saboda abin da bai taka kara ya karya ba, kaga mutum ba ya je wannan ba. Kuma galiban matasanmu da suke irin waɗannan sane da menene, za ka ga jefa kansu daga hali ne na bala'i. Mutum ya je ya yi shaye-shaye, da ya sha wannan abin zai wawuce mishi ciki, cikin shi ba komi, da ya ci cikin shi ba komi ba zai iya jure mai yunwa ba. Sai ka ga yana neman ko ta halin kaka kawai ya za a yi dai cikin ya dawo yanda yake. Kuma abin tsiya ma da zai za ka juya kuma sai ka rinka ganin shi ma ga ta nan a cikin tsumma yana riƙe da ita. Ina fatan an fahimta abubuwan shaye-shaye. To Allah ya shirye mu, waɗanda suke yi Allah ya sa su bari, wanda kuma ba su yi Allah ya tsare su, Allah ya yanke mana fitina. Farman Annabi Muhammad.
Akan makallahu da Allah ina neman ƙarin bayani ne akan batun idan mutum ya tsinci abu cigitar wanda zai yaya adadin tsawon lokaci.
Ya danganta, wai in mutum ya tsinta abu ciki tare wanda ya danganta da abin da ka tsinta ne. Misali mutum ne sai ya tsinci tarbi, ai kawai sai ya zo ya kama limami masallaci, gashi na tsinci tarbi, ba liman ma za ka ga ya rataye a kusa. Ya danganta da abin da ka tsinta. Ko kuma a'a, mutum ne misali kila yana kan hanya sai ya tsinci hula, kuma a wajen akan hanyar nan ga shagon teloli ga wane ne, ai bai buƙatar wani dogon fira, kawai a nemi teloli a ce ga abin da aka tsinta. Ina fatan an fahimta. A'a to ba haka ba, sai ya zama na mutum ne yana tafiya sai ya ci karo da wani abu, yana gudan shi sai ga ɗauri ne, yana ɗagawa sai ga bandiran naira dubu dubu ne. Ba kawai sai ya ce ba dalla Allah ta mana na daɗe ina jan jalabi. Allah ka daɗe kana jan jalabi, Allah bai baka ba sai a dukiyar mutane. Kaga wannan shi kuma menene in ya ɗauka Ba kuma ana buƙatan ba ne yana ɗauka ya kama na tsinci kaza, na tsinci kaza. A'a, shari'a ai tana da dubara. Ana buƙatar ne sai ya tsaya tukune ya ji shin an yi sanarwa ko ba a yi ba. Idan ba a yi ba sai ya fara tuntuɓa, shin ya ba ku ji wani abu ba? In ba su fara ji ba, haka zai dinga bin hanya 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 har inda Allah zai ba shi daman ya miƙa abin ga zuwa game shi. Ina fatan an fahimta. Wasu malamai suka ce idan da zai zamana kuma abin mai lalacewa ne, misali abin idan ya jima a hannunka zai iya lalacewa, ya za ka yi da shi? Kuma ga mutumin baka gan shi ba, suka ce ah, ai wannan abin da ake so shi a sarfa, ai amfani da abin da ai sadaka da shi, da niyyar cewa Allah ya kai abin ga ladan sadakan, Allah ya sada shi ga wanda ya yi asaran abin. To kila da zaka zo sadakan, shari'a tana ba da kofofi alga. Da zaka zo kuma an ce ai sadakan ne, sai kawai ga kaga to ko mai yawo yana bara, inda za a yi bincike ka fi shi buƙata, ya kenan? Ya kenan kake gani? Eh? A to ai kuma sai a gyara yadda lamarin zai gani. Ko ba haka ba? Ai ra'ayi na wani sahabi ne wata rana manzo Allah ya ce duk wanda in an zo watan Ramadan ya zo kowa ya kunesanci iyalin shi, gashi gashi shi bai sani ba, kawai sai ya je abin da ya faru ya faru. Yana zuwa ya ce ya Rasulullahi ni na halaka. Ya ce ka halaka garin yaya? Ya ce ga abin da ya faru da iyali. Manzo Allah ya shiru, ya ce to sai ka yi kafara. Sai na yi kafara, menene kafara? Ya ce ka yanta baiwa. Ya ce ya Rasulullahi ni kai na me na ijiye, me na mallaka. Ce to ka ciyar da bayi. Ya ce sai abin da za a yi dubaran na gida ma ana fama ne ya Rasulullahi. Ya ce Allah to ka ciyar da ka yanta baiwa ko kai wannan. Aka zo kan ciyarwa, ya ce ai zana ce to tsaya bari mu gani har Allah ya yanda zai yi. Can ana zaune sai ga wani sai ya kawo sadaka za a yi abin nan. Sai manzo Allah ce yawwa gayi nan, aka miƙa mishi, aka ce to gayi nan sai ka je kai mene? Sai ya je ya ciyar. Yana riƙewa kai ce mene zan ya Rasulullah? Ya ce ka je kai sadaka, ka ciyar da wa'inda aka ce. Yana riƙewa ya ji abin tanjabul a hannun shi. Ya Rasulullah ban da tan a masallacin na akwai wanda ya kai ni buƙata ba. Manzo Allah ya ce to shikenan. Har a wani mai ruwa ya ce a nan ne manzo Allah ya yi murmushi har sai da muka ga hasken haƙoransa, saboda mutumin ya ba shi dariya. Ga laifi kuma ga laifi ga kuma wani tagomashi da ya runguma, sai ya rungume abin shi kawai ya gida da shi. Ka gani? To haka shari'a yake algafsu malam. Allah ya sa mun dace. Alaikum.
Malam, game da tsintuwar nan, idan mutum ya yi misali kuma ya bayar, to ba wani misali da shari'a ta ce a mishi, saboda akwai wani ne wanda a kasuwar masara na su sai da 40,000.
Na. Na.
Da 40,000 ɗin sai ya cigiya, sai Allah ya sa da shi ya gani. Da ya bashi kawai sai soke ce ya gode, ya ce nan da ya rufe shi.
Shi kan shi. To wani ne ya tsinta ma wani 40,000 a kasuwar so ba. Sai ya ga Allah sai ya ci giya. Wai shi kuma mai dukiyar yana zuwa ya karɓa kawai sai ya soke. Ya karɓa ya sa a aljihu. Kawai shi zai ce maka ya gode ya kama harkan gaban shi. Wai shi wanda ya tsinta kila daman bai da ko sisi sai ya ji wanda zazzaɓi ya kama shi. Allah. To gaskiya shi shari'a yana son kyautatawa. Alƙur'ani ya ce wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. Shi wanda ya karɓi aka ga mishi dukiyan yayi haka yayi kuskure. Kamata ya sai ya yi tunda wannan ya nuna tsoron Allah shi da ƙarfin zuciyar shi, ya danni zuciyan ko da ya fi ƙarfin wannan dukiyan, kamata ya yi ka yi mishi abin da zai ƙarfafe shi akan bautan Allah gaba ma in ya gani ya yi haka. Sai ka ɗan ɗauki wani abu ko da ba zai karɓa ba, ka ce mishi gashi, in ya ce haka to ballantana wannan in ka kalle shi ₦1,000 ma kila ya, domin wanda ya ce maka an karɓa 40,000 har ya ji zazzaɓi a jikin shi, sai ka san ₦1,000 ma kafin a ganta an jima. Ka gani? Ka gani? To ya kamata a ce ya yi kyautata mishi ne ko da da ɗan ₦1,000 ya ce mishi gashi. Amma in bai ba fa dole ba ne, kyautatawa aka ce. Sannan shi kuma wancan mai zazzaɓin in ya yi haƙuri ya gama zazzaɓin shi ya shafa da do, ya yi ihtisabin abin ya nemi lada a wajen Allah, Allah zai iya ba shi lada fiye da wannan, kuma arziki zai iya samun shi ko shi ko a zuri'an shi insha Allah. Madalla. Malam Abdulrashid. Alaikum salam.
Shi dai tsuntsuwan nan.
Hai. Lamarin tsuntsuwa dai.
Kamar ya gama da misali, ko da ya kasance abin da aka tsinta abin ne wanda zai iya lalacewa.
Na.
Sai zan su aka ɗauka da shi wani abu zai iya lalacewa ko da ba an gami shi ba.
Na.
Kuma ga fakira wanda za a iya ba, kuma kuma zai bayyana shi kuma yana so a bashi ya siya, a raba shi ko da kuɗin da sai a tsinta, in an gami shi sai a rufa.
A in an samu wannan ba matsala. Misali, abin zai iya lalacewa, sai ga wani wanda ya ce shi na so a bashi ya siya, sai a ijiye kuɗin. In Allah ya sa an game shi sai a bashi. In an samu wannan shi kenan. Inda ba wanda zai iya siyan ne, ga abin zai lalace, to a sadaukar da shi ga mutane. Don wannan ya taɓa tabbata a musulunci, hadisi ne ma. Wani bawan Allah ya zo shi ma irin wannan, ya yi ma wani hidima, ya zama na har mutumin ya tafi ya bashi da dukiya, shi mutumin ya karɓa dukiyar, ya tare nan shi, ya tare nan shi, har ya zamo gashi ya rayu. Ashe Allah ya turo mishi mala'ika ne ya jarraba shi. Sai da ya zama dukiyar, sannan mutumin ya dawo sai ya miƙa mishi wannan. Sai da suka shiga ƙarƙashin dutse kawai, sai Allah ya sa dutse sai ya rufe. Kowa ba yi da yanda zai shi maimakon akan wannan abin amanar da ya riƙe ya wannan, ya ce sai ya tawassuli da aikin shi, ya ce Allah, idan ka san na yi wannan dan neman yardanka ne da tsoronka, Allah ka buɗa mun wannan hanya, ka kawo mun da wannan dutse in tafi. Saboda dutsen babu wani wanda ya san inda suke, sannan kuma ba wanda zai iya ɗage wannan dutsen. Kawai sai ga dutse ya matsa. Kaga ashe tsuntuwa idan mutum ya yi abu mai kyau, gashi ana tawassuli da shi ma Allah ya fitar da mutum daga cikin kunci. To shi ma idan kai tawassuli da Allah, na yi gaskiya ne saboda neman yardanka, Allah ka yi mun abu kaza, Allah zai iya yin maka, tun da gashi yayi wannan a hadisi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Dangane da ƙarƙashin ayan da ka jawo asin ɗin, to akwai wani abu da mutane suke ce mishi ihsani.
Na'am. Na'am.
Shin wani ihsani shine idan mutum aka auna mishi abu sai ce a yi mishi ihsani?
Idan aka yi?
Idan mutum aka auna mishi abu kamar shinkafa ko na abu, sai ce a yi mishi ihsani.
To. Eh. Na'am.
To shi ihsani ne ko
A misali mutum ya yi awo, gyara ake cewa, kai kayi larabci ne, mu gyara ake cewa, sai ka ji ba ko gyara? In ma malam na yi tallan kosai, ina ƙarami ina tallan kosai, in mutum ya je na naira kaza, in baka sa gyara ba ma sai mun koma mun gaya ma mahaifinmu, to a fa zuba mana da sa gyara. Sai ka gani, sai ka ji ana ba ko gyara, sai ka ƙara guda ɗaya a kai. Sai ba da mai to shi ma mai awo abin ban mamaki, shi in ya je siyan buhun ba a mishi gyara, amma shi in ya zo duk in ya auna sai ka gama in ma fa bai zuwa sai ga ana kallon idan shi irin kirikirin nan. Mu a wajen mu ne ɗabi'an mu, al'adan mu haka. Shi kawai ba wani abu ba ne, ɗabi'a ne ya mai da mu haka. Gyara, kyautatawa, ihsani, duk abin da ka kira shi yayi. Shi duk abin da za ka yi ma musulmi ɗan uwanka ka sanya farin ciki a zuciyan shi, Allah yana buƙatan wannan. Amma matukan ba zai kai ka ga risk ba kuma. Misali ba ka zo kai ka je kawo awanka ba, ka zo kana aunawa, shikenan kawai sai ya zo misali Alhaji Magaji ya zo an mishi gyara, Malam Junaidu ya zo an mar gyara, Malam Gali shi ma ya zo nashi, eh ai na ga yadda kuka yi da su, Allah ka ji ina faɗin wai ya ga, to zai farka ne fa ya ga tiya ɗaya ko mutu ɗaya ya shige shi ba. To kaga shi wannan ai ya kwana ciki. A'a, to wannan ba a yi mishi haka ba. In so samu ne a tsaya a shari'a, kai kar ka kallafa mishi, amma shi in yayi dan kan shi to wannan abu ne mai kyau. Amma kai iya kai ya zama na kamar da shi kamar wani sharaɗi na kasuwanci, ba gyara ba wannan irin siyayyan mata. Ka san ko waya ya ka sai wannan abu, in ka siya ₦20, to da ka je gida suka ce maka nawa ka siyo, kai shiru, rabu da su. Kana cewa 20 ne daga an ce in an mishi wayo, siyayyan maza. Wai kai har yanzu kai baka da wayo. Su in su ne sai dai su siya naira 18 ko 17. Kai duk in an ce maka in dai ka siya kaza to baka da wayo. Kana kaza za a kalli ƴan uwansa a ce in siyayyan maza. Wai kai baka da wayo. A'a, to nemo da mu baka iya tsayawa kai ta irin wannan.
Allah shiga wata wannan, to yanzu da za a yi tsinci abu, abin zai lalace, a yi amfani da shi.
Na.
To an yi amfani da shi, mai shi ya zo shi sai an biya shi kashi, kuma baka da zaka za a yi?
Eh. A mai misali da za a yi amfani da tsuntuwan kai, to Allah da ya samu dace da wannan lamarin. An yi tsuntuwan sai abin ya zama na zai lalace, sai aka zo an amfani da shi kawai sai ga mutumin ya zo. Kila an ba raba ma da almajirai ne ko cewa layi sai an biya shi. To a nan sulhu za a yi. Sulhu za a yi, wa sulhu khair. Alqur'ani ya ce sulhu alkhairi ne. To kaga dai abin nan naka dai da halaka zai talafa ne.
Yanzu ka zo ka ce a biya ka, a biya ka kiman shi kamar yaya, shi ma sai ya ɗan sassauko, sai a nemi gudunmawa a wajen al'umma, abinda aka samu sai a bashi, shi kenan sai a zauna lafiya. Ina fatan an fahimta. Yawwa, wannan daga nashi shi kenan insha Allah.
In tajiri ne biya.
A na?
In tajiri ne biya yana da wadata.
A dama wanda ya zama fa in mai wadatacce ne kuma ai ba a magana. Ai zai biya a talafu alaihi.
Wanda yake bin mazhaba na Imam Malik.
Na.
Sai an ci karo da wani abu mai sauƙi.
Na.
Sai wata mazhaban kuma sai an sauƙaƙa.
Na.
Akwai laifin ya tsallake ko mata?
Fita mazhaba ba haramun ba ne a musulunci. Ina fatan an fahimta. Mas'ala wanda ta kasance, misali ka ci karo da mas'ala, sai ya zama na bashi a mazhabanka ya zuwa mazhaba. Amma su wane ne za su duba maka wannan shine abin dubawa. Ka gane? Yawwa. Misali a sallah ne, a wane ne, sai ya zama na ka ci karo da shi. Amma ba inda mas'ala akan dukiya da wane ne ba, ka zo ka ce a kai tunda bari ka tsallaka ka koma nan, inda kuma wanda za ka tsallake ka bar shi din zai cutu. A'a. Yawwa. Saboda sai mu koma al-aslu fil mu'amala. Manzo Allah yana cewa al-mu'minuna in al-muslimuna inda shurutihim. Sharaɗin ku inda kuka fara kun yi bayani ne akan ayi abin nan ba cuta ba cutarwa akan shari'a. Shari'a, mafhumin shari'a a wajen mu akan koyarwar mazhaban Imam Malik. To dole akan shi za a koma. Ina fatan an fahimta. Amma matsala ce wanda matsala ce ba ta ba zarar a ga wani. Don ka ce za ka yi wannan ba matsala ba ne, sai a iya koma. Ina fatan an fahimta. Amma akwai abin da kuma malamai sun ce haramun ne. Misali tatabbu'ur rukhsat. Misali sai ka zo nan ka ji mazhaban Imam Malik sun ce abu kaza ya dan fi sauƙi sauƙi a nan, sai ka ce to wannan na dan fi so. Sai ka je mazhaban Imam Abu Hanifa, nan ma nan ne ya fi sauƙi, sai ka ce wannan na fi so. Sai ka koma mazhaban Imam Hanbal, sai ka ce wannan sauƙi ne, nan na fi so. Kai duk inda za ka je kai sauƙi sauƙi saukin nan kawai kake. To duk wanda ya bi tatabbu'ur rukhsat zai tara sharri mai girma a tare da shi. Addini kuma ba zai karɓo a gare shi ba irin wannan. To malamai sun tsoratar akan tatabbu'ur rukhsat irin wannan. Ina fatan mun gane. Allah ya datar da mu alfarman Annabi Muhammad. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.